Tirƙashi! Sarki ya turo wa Sumayya wasiya a kan ta yi gaggawar komawa gidan ƙaninsa Raba Gardama a cikin shirin fim ɗin Labarina. Kamar dai yadda a yanzu haka, sai ku biyo ni domin ku ji irin yadda sarki ya turo fadawa domin su kawo Sumayya wasiya wacce take rubuce kamar haka. Ina ga mai umartar Sumayya wacce ta samu ƙaruwa da ƙanina Abba Raba Gardama da ta yi gaggawar komawa gidansa domin su ci gaba da rayuwarsu ta farin ciki kamar yadda suka yi a da. Lokacin da Sumayya ta gama karanta wasiyyar nan, sakamakon a fili ta karanta ta, ummanta ce ta ce, "To ai kuwa sun yi kaɗan, domin kuwa mu ma fa ba bayi ba ne, kuma ko da bayinsu ne, wallahi ba su isa su yi mana abin da suka yi niyya ba, bare kuma ma ai ba garinmu suke mulka ba ko kuma su ce gidanmu suke mulka. Don haka kuwa abin da na yanke miki kuma abin da kike so shi za a yi, ba wai abin da suke so ba." Haka umman Sumayya ta faɗa Sumayya, sannan ta karɓi wasiyyar ta yayyaga ta. Lallai akwai ƙura kuma akwai babbar cakwakiya. Kamar yadda a yanzu haka, sai ku biyo ni domin ku ji yadda fadawan nan suka faɗa mai martaba sarki umman Sumayya ta yaga wasiyyar da ya rubuta. Amma kafin mu kawo muku asalin yadda sarki ya ɗauki mataki a kansa Sumayya, muna ga mai fara roƙonku da ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. A dai cikin shirin fim ɗin Labarina, mun ga irin yadda mai martaba sarki ya ɗauki tsatstsauran mataki a kan wannan abin da Umman Sumayya ta yi, domin dai bayan an kawo su Umman Sumayya wasiya ne, da Sumayya ta gama karantawa, Umman Sumayya ta karɓa ta yaga wannan wasiyar. Tun bayan gama yaga ta da ta yi ne mai martaba ya ce to ai kuwa sai ya yi masa sharrin da zai sa a ƙara mayar da Sumayya inda ta fito, ma'ana dai hannu hannu kenan. A nan ne Umman Sumayya Fatahu ta tsorata, ta faɗa wa baban su Firesdo, shi kuma baban Firesdo ya ce lallai idan Firesdo ya aure ta, to fa duk za ta huta, domin kuwa ba zai taɓa bari a yi mata abin da ba shi kenan ba, saboda a yanzu haka yana da ilimin doka, ba zai taɓa bari a yi mata sharri ba ba tare da wani gamsasshiyar hujja ba. Zamanta da Firesdo shine zaman lafiyarta. To akan wannan abu dai da ya faru, tuni Baba Sumayya ta ba wa Sumayya ‘yarta ta umarni da ta yi gaggawar auren Firesdo, domin hakan ne zai sa farin cikin ta ya dawwama always a ko da yaushe a dai cikin shirin fim ɗin Labarina ɗin. Shi kuma ta daga can ɓangaren Raba Gardama, bayan ya ga wasiyar da sarki ya rubuta, sakamakon biyu sarki ya rubuta, hankalin shi ne ya matuƙar tashi, ya je ya sami yayan nashi yake ce masa, "Ya mai martaba, cikin girmamawa, ina ganin bai kamata a rubuta wannan wasiya ba, domin kuwa Sumayya ranta zai iya ɓaci akan wannan wasiya. Kin ka san halin babarta, ta ƙi ma dawowa." Yana cikin kuka da yake faɗa wa mai martaba haka, sarki ya ce, "Idan plan A ya ƙi, ai akwai plan B." Haka kawai mai martaba ya faɗa wa Firesdo, can ya faɗa wa Raba Gardama. A ta daga can ko ana ƙoƙarin yadda za a ɗaura auren Firesdo da Sumayya. Su wannan kenan, sannan duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke tafe da shi. Sai dai kar ku manta, idan har wannan ya kasance shigowar ku na farko, da a daure a danna alamar subscribe, sannan kar a manta a taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Amana Blogs TV.